Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions ma ta ƙara tsunduma cikin duniyar crypto, ta ɗauko muku wasu muhimman kanun labarai, wanda a cikinsu babban labarinmu na yau shine yanda ake ta ƙona Shiba, kuma abubuwan Shiba dai suke ta haɓaka, har ya kai ga cewan wani babban kamfani a duniya mai suna Amazon ta yi magana akan Shiba, kuma magana mai kyau. To, bari mu tsunduma cikin abubuwan da ya kawo mu yau. To, bari mu fara da jarida ta Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewan wato bankuna da dama a ƙasar Portuguese suna nan suna ta kukkulle account na wato crypto exchanges, wato account na abubuwan da ya shafi crypto, kamar a ce irin su account na Binance wanda suka buɗe da bankuna na Portuguese, ko a ce account na Hotbit da dai sauransu. Shin wannan kukkulle bankunan da suke yi shi zai hana crypto ta ci gaba? Wannan dai sai a wani labari za mu bayyana shi. Har yanzu dai muna gidan jaridan nan dai ta Cointelegraph. Cointelegraph ta ƙara wallafa cewan wannan haɗaka da ake ta P2E, wato Play to Earn, tana nan tana ta girma har yau har gobe. Amma shin P2E tana cikin shiri da yanayin da abubuwan da suke faruwa na wato matakan tsaro na yanar gizo? To, shi dai babban masani a wannan fanni mai suna Hakan yana gargaɗi ga mutane da su yi hankali. Har yanzu dai muna gidan jarida ta Cointelegraph. Kamar da kuka sani dai, jiya dai mun kawo muku wato rikice-rikicen da ake yi na Solana, wanda wasu wallet nasu guda 8,000 an daƙile su ta yanar gizo. Wannan ya sa a yau Cointelegraph ta ƙara wallafa cewan a ita karan kanta Solana ta bayyana cewan kar wani ya yarda da wanda zai zo ya ce masa zai kawo masa mafita dangane da yanayin da aka daƙile wallet nasa. Wannan dai bayanin dai za mu kawo muku shi a nan so da kowa ya gani. Kamar dai inda kuke gani, wannan shine bayanan da su wato Solana da kansa suka yi. Daga nan muka kuma shiga labarinmu na gaba na gidan jarida ta Watcher Guru, wanda shi mai wannan kamfani na Meta, wato Facebook, Instagram da ma WhatsApp, yanzu ya yi amanna da cewan zai haɗa abubuwan da ake yi na Coinbase a cikin wato platforms nasa irin su wato Instagram da ma WhatsApp da kuma karan kanta Facebook. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga Coinbase da kuma duniyan crypto gaba ɗaya. Daga nan muka kuma ɗauko muku wata labari da Watcher Guru ta ƙara wallafa dangane da wato Solana, abin da ta faɗa. Solana dai ta faɗa cewan a wato suna ganin, suna la'akari da cewan akwai, a bisa binciken da suka yi, sun gano cewan akwai yaƙinin cewan wannan mutane da aka daƙile musu wallet nasu guda 8,000 sun yi hada-hada ta wato wani wallet mai suna Slope Finance Wallet. Wannan shine abubuwan da suke harsashe dai har yanzu. Daga nan muka shiga gidan jarida ta U-Today, wanda ta wallafa babban labarinmu na yau, wanda Amazon da kansa ya kira wato Shiba Inu solid daily burner, wato babban ƙona abu a yau. Wannan kuma ba ƙaramin taimaka ma Shiba Inu zai yi ba, da kuma la'akari da yanayin da gaske ne kuma ana nan ana ta ƙona Shiba rututu. Daga nan muka kuma tsunduma cikin gidan jarida har yau dai ta U-Today, muka ɗauko muku wata babban labari wanda aka wallafa cewan wato shi mai Ethereum, wato Vitalik Buterin, a yau dai ya sayar da wani token mai suna SHID guda triliyan 25, wanda an tura masa ne a matsayin airdrop. Kamar yadda kuka sani, mutane da dama in suka yi token nasu a blockchain na Ethereum sukan tura ma shi wannan Vitalik ɗin. To, a yau dai ya sayar da shi, la'akari da cewan yana ganin mai wannan token ɗin ba mutumin ƙwarai ba ne. Daga nan muka kuma kawo muku labarinmu na ƙarshe a yau, wanda a yau dai Shiba Inu Bone, wato token ɗinsu nan mai suna Bone dai, a yau dai ta tashi sosai, wanda ta tashi ne wato kimanin kaso 25 cikin 100, wanda wannan ke nuni ga yanayin da abubuwa suke haɓaka, wanda su wanda suka haɗa wannan ƙirƙiri wannan token ɗin na Bone suka ce fa ta tashi, Bone ta tashi daga bacci, za ta ci gaba da hauhawa. To, da fatan dai kun ji daɗin wannan labaran namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma like.